Ɗaya, biyu a cikin irin waɗannan abubuwa. Kamar yadda mai jawabi da ya gabata ya faɗa, wannan tawagar, Hajiya, kwamiti ne mai zaman kansa wanda a duk shekara in jagoranmu ranar da aka haife shi ta zagayo, yakan yi abubuwa na alkhairi wanda mutane zai zama abin da ya kamata a yi koyi da shi. Alhamdulillahi, alhamdulillah, muna alfahari da wannan abu na alkhairi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: "Khairun nas man yanfa'un nas." Mafi alkhairin a cikin mutane shine mutumin da mutane suke amfana. Wataƙila, Hajiya, in ana bibiye da mu ko abubuwan da muke tafiya, za a ji a cikin wannan sati dai mai girma jagora ya buɗe makaranta ta gyaran hali, wanda a baya a gwamnati muna da irinta, gwamnati ta jihar Kano ta rufe ta. To ba za a zauna a ci gaba da tafiya da mutane kuma a haka ba. Ya kamata in an samu mutane masu irin wannan tunani a ce an faɗaɗa irin wannan abin. Muna kuma addu'a Allah Ta'ala ya gyara mana. Na biyu, ko a jiya, Hajiya, da girma jagora ya buɗe katafaren masallacin Juma'a wanda ya saka sadakatun jariya ga mahaifinsa, Maji Daɗin Kano, Allah ya gafarta masa. Daga cikin irin abubuwan alkhairin da ake yi shine ya haɗar da tunawa da 'yan uwanmu marasa lafiya irin na wannan gida da kuke fama da su. Su ma mutane ne kamar mu, wanda dukkaninmu ba wanda ya fi ƙarfin ya samu kansa a cikin irin wannan. Kuma mun yi imani ga Allah da shugaban halitta Annabi Muhammadu, ba su Allah ya jarabe su don baya son su ba ne, ba kuma mu ya ban mu da lafiya da hankalinmu don yana son mu ba. Illa iyaka wata hikima tashi da wata aya da yake so ya ajiye. Allah shine mafi cika alƙawari. Muna addu'a